Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Laraba 12 ga watan Ramadan shekara ta 1446, wanda ya daidai da 3 ga watan 3 shekara ta 2025. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka na Abubakar Sadiq a wannan unguwa ta Unguwa Uku mai albarka a daidai wannan lokaci tare da ɗaya daga cikin iyayenmu, malamanmu, jagororinmu, wanda suke nuna mana hanya, suke isar da mu zuwa ga tafarkin addinin musulunci da rayuwa da mu'amala. Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya masa albarka, Allah ya kyautata rayuwarsa, Allah Ubangiji ya ci gaba da riko da hannunsa. Wato ba sai na gabatar da malam ba, na ce malam shine kaza shine kaza, a'a, malam ba bako ba ne a duk gurin nan, domin ya zo ba ɗaya ba ba biyu ba, duk shekara malam yana sa mana albarka a wannan majalisi na tafsiri da ake gabatarwa a wannan masallaci. Da haka a Sheikh Muhammad bin Usman, limamin masallacin Juma'a na Sahaba, baya buƙatar sai an gabatar da shi a dai wannan guri mai albarka, sai dai kawai masa addu'a Ubangiji Allah ya riko da hannunsa, Allah ya ƙara masa lafiya, domin malam gaskiya yana karrama wannan majalisi naku mai albarka. Abin da muke roƙo a gare ku, ku ci gaba da sa malam a cikin addu'a. Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa rayuwa mai albarka, Allah Ubangiji ya riko da hannunsa, Allah Ubangiji ya bashi aljanna maɗaukakiya. Maudu'in da malam zai tattauna a kansa shine girma da sirrorin suratul Fatiha, sura mai girma. Da haka shine maudu'in da zai gabatar insha Allah. Zan miƙa abin magana zuwa gare shi. Akaramakallahu, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Iyaye mata masu girma, masu daraja, masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau 12 ne ga watan Ramadan, kamar da ya faɗa, an riga an kammala goman farko, an shiga goma ta biyu kafin aje goma ta ƙarshe. Goma ta marmari, goma ta wuya, goma ta ɗaukin sallah. Haka Bahaushe ke cewa. To, wato daɗin da na ji ƙari kan wannan shine sunan da aka samu wannan masallacin. Abu Unaisa, ka ce sunan mai? Abubakar Siddiq. Kun san Abubakar kuwa? Babban mutum, babban mutum. Sayyidina Abubakar da za a tafi yaƙin Tabuka, an gane ko? Tafiya ce mai tsananin nisa, ga wahala, ga zafin rana. Annabi ce kowa ya ba da gudunmuwa shi. Umar ya ce tab, ni kuwa yau sai na tsere Abubakar wajen ba da gudunmuwa. Sai ya ɗauko duk dukiyar shi ya raba gida biyu, ya ce ya Rasulallah, ga ta gudunmuwar, dukiyata duka na raba. Wato idan yana da 200,000 kenan, ya ba da nawa kenan? Ya zauna yana jira, ce bari in jira Abubakar ya zo. Sayyidina Abubakar sai tattara duk dukiyar shi tun daga ainihin kwandala, in ma akwai kwandala, tun daga ficika har zuwa sama da malala gashin doki, ya tattaro. Ya Rasulallah, ga ta gobe. Ya ce a nawa ka kawo? Ya ce duk dukiya ta ce. An ce abin da ya bayar dirhami 40,000 ne na wannan lokacin fa. Ya ce to mai kamar mai iyali? Ya ce na bar musu Allah da manzon shi. To shi ne Allah ya saukar da aya ya ce wa sayujannabu hal atqa alladhi yu'ti malahu. Abubakar kenan. Sunan shi al-atqa, sunan shi Siddiq, sunan shi Atiq, sunan shi al-Awwabu, sunan shi as-Siddiq, sunan shi kuma as-Sahibu. Duk titles din shi. To kun ji wannan, na zaɓi in fara ne da wannan don ku ƙara sanin matsayin wannan mutum mai wannan muƙami. Na biyu, kafin na je ga darasina, shi ma ya darasin ne yayi.
Kun taɓa jin labarin Ummu Dahdah? Mace ce ana ce mata Ummu Dahdah, ɗanta Ad-Dahdah, mijinta Abu Dahdah. Wannan taɓa ji ta ɗaga hannunta in kin taɓa jin sunan. Na'am? A'a, ita da Ummu Dahdah kun taɓa jin sunanta? A wata kun taɓa ji kawai an manta ne. Na'am hajiya, kin taɓa jin sunanta? Madalla. To wannan mata Ummu Dahdah, mijinta Abu Dahdah, sai ya karanta aya man zallazi yuqridu Allah qardan, wa zai ba Allah rance rance mai kyau? Ce ya Rasulullah, Allah ki tambayar rance? Yace ƙwarai kuwa. Yace to ya Rasulullah, ka zama shaida, a duk Madina ba wanda ke da gona ta dabino bunƙasasshiyar gona irin tawa. A cikin gonan na zaunar da iyalina, matata da 'ya'yana. Ya Rasulullah, ka zama shaida, na sallama wannan gonan gaba ɗaya na ba Allah rance saboda ranar lahira. Sai ya garza ya ce da matarsa, ya Ummar Dahda, ki haƙuri ki fice daga gidan nan, ba su da kuma gun zuwa. Kai ki fice ki bar gidan nan. Ta ce ina za mu tafi? Ya ce ai na ba Allah rance. Ta ce madalla, Allah ya maka albarka, madalla da irin wannan ciniki da kai da Allah, madalla. Ta dinga koɗa shi. Na tambayi mata shekaran jiya a Hotoro irin wannan taron, na ce za a samu mace irin wannan yau? Kuma ina tambayar ku, akwai ko? Akwai ko? Gidan da kuke zaune ba ku da wani a ce ki tashi ki bar gidan. Ai na Allah ba sa karewa ko? To Allah ya sa kuna cikin na Allah din. Haka Abu Dahdah ya sallama wannan wurin saboda ya ji wannan aya, man dhallazi yuqridu Allah qardan hasana fa. Kun gane ko? To wannan kenan. Amma abin da za mu magana yau akai, kun ji ya gaya muku falala da daraja da kima da alkhairai na suratul Fatiha. Wannan sura an saukar da ita ne a Makka. Wasu malamai suka ce a Madina aka saukar da ita. Wasu suka ce eh, an saukar da ita a Makka, aka sake maimaita saukar da ita a Madina. Shi yasa ake kiranta As-Sab al-Mathani, mai maimaituwa guda biyu. Kuna ji na? Kuma ni ƙa'ida ta a karatu nakan yi ina tambaya, wataƙila kun san nakan yi haka ko? Saboda haka zan tambaye ku abin da na faɗa, in ji lalle abin ya zauna, ba kwando na zuba ma ruwa ba, bokitin ƙarfe na zuba ma ruwa kamar da na sha faɗa. To wannan kenan. Suratul Fatiha wato tana da sirri da yawa, tana da darajoji da yawa, tana da ƙima, tana da wato matakai-matakai na girma wanda ƙila su za mu faɗi a cikin ɗan lokacin da muke da shi. Allah ya karɓa mana aikinmu, ya yarda da azuminmu, ya kiyaye mu daga yin abin da zai ɓata mana azumi. Annabi ya ce duk wanda ke azumi kada ya yi batsa, kada ya yi hauragiya da hayagaga, kada kuma ya yi jahilci. Ya ce ko da wani ya zage ka, ka ce inni sa'im, inni sa'im, inni sa'im. Ni azumin ma'ana bazan baka amsa da kamin ba, zagin zai koma kanka. Haka ya kamata. Mai azumi ana so ya zamanto mutum mai yawan kyauta, yawan kyauta. Kafin azumin nan ya wuce, ki ma Allah alƙawarin fiye wata ɗaya. Kullum zaki ba da fiye wata, zaki ba da guda 30 kenan. Shi kuma a nawa yake? Amma shedan sai ya hana ki, sai ya hana ni, sai ya hana kowa. Ana son haka. Abincin da aka ci a gida ya rage, kar ki ba da abinci mai funfuna da ya lalace ki bayar. Hijabinki kar ki ɗauko hijabi wanda ke cike da ainihin faci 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 mai maho ki ba 'yar uwarki.
Ki ɗauko sabo rangaɗeɗe ki bata idan kina da shi da yawa, in babu kuma shi kenan. Ina ba ku misalin abubuwa ne. Kuma abin da za ki ba Allah a Ramadan musamman abin da kika fi so. Dan ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Aya 92 sura ta 3 Ali Imran. Mana ba za ku taɓa samun nagarta ba sai kun ba da abin da kuka fi so. Ibn Umar yana yawan sadaka da siga. Aka ce me yasa kake sadaka? Yace wallahi li annani uhibbu sukkar. Ina son siga da yawa. Kuma Allah ce ba za ku samu nagarta ba sai kun ba da abin da kuke so. Wannan a matsayin shimfiɗa da sharan fage ne kan darasin mu ƙare kan abin da na faɗa. Al-Fatiha. Qur'ani gaba ɗaya na da sura nawa? 100 da Fatiha ita ce ta nawa? Duk suran Qur'ani, duk sura a Qur'ani sunanta ana ɗaukowa ne daga cikin karatun, banda sura uku. Kun gane Hausa kuwa? Duk suran Qur'ani sunan suran a cikin karatu ake ɗaukowa. Misali Baqara, ai a cikin karatu ne ake ɗaukowa. Inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Kenan ciki aka ce ga sunanta. Ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a. Ashe cikin karatun aka ɗauko aka ce suratul jumu'a. To duk Qur'ani haka yake in banda sura uku. Waɗanne ne? Waɗanne ne su ba daga karatun aka ɗauko sunansu ba? Su uku ne kuwa. Suratu Maryam, Suratul Ikhlas, kun samu ɗaya. Saura biyu. Fatiha, to an zo mahallin shahid. Saura ɗaya. To, dan fa. Ku yi maza maza lokaci. Saura ɗaya kafin na ƙirga uku ku faɗa ɗaya. La haula wala quwwata illa billah. Biyu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kan na ce uku fa? To bari ba ku zaɓi. A. Suratul Anbiya. B. Suratul Hajj. C. Suratul Nasr. Ku zaɓi ɗaya. Suratun, to albarka. Ba ita bace. Ba ita bace. Suratul Anbiya. Ah. Da kaga ba ku da maki. So ku ringa riƙe irin wannan. Malamai suna kiran wannan ulumul Qur'an. To mu koma kan zancen mu. Suratul Fatiha wato ita ce farkon sura da zaka fara kallanta in ka buɗe Qur'ani. Wajen tartibi, in dai wajen lissafi ne, ita ce ta ɗaya, ta biyu, amma ba wani saukowa ba, ita ce ta farko wajen sauka ba. Suka ce ita ce farko tartiban la tanzila, ba wai saukowa ba. In dai sauka ne, a ya ayyuhal muddathir qum fa anzir, ko ba ka ba, lokacin da aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a ainihin wato Quba, ba Quba ba kai, misali wannan kogon da ke Maka, Gharu Hira. To amma dai wajen jerantawa ita ce ta farko. Ko makiya ce kamar da na gaya muku. Tana da ayoyi guda bakwai. Aya ɗaiɗai guda nawa? Bakwai. Tana da kalma, kalma, kalma guda 25. Kalma, alhamdu, kalma, lillahi kalma, ku yi lissafi, 25 ko da ɗan kaɗan. Tana da kuma haruffa 123, wasu suka ce da tara. Kuma wannan sura tana da sunaye da yawa. Ita Fatiha. Kaga dai ana kiranta Al-Fatiha. Ku ce ɗaya mana. Ana kiranta Suratul Hamdi dan ta fara da alhamdulillah. Kuma ana kiranta Fatihatul Kitabi. Can dai Fatiha, nan kuma Fatihatul Kitabi. Kuma sannan ana kiranta Ummul Kitabi. Ummul Kitabi. Kuma ana kiranta As-Sab'ul Mathani. Walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'anal Azim. Aina. Kuma ana kiranta Al-Waqiya, waqiya, mai ba da kariya. Kuma ana kiranta Al-Kafiya, wanda ta ishe ka ai. Suka ce domin ita ce Al-Kafiya mai isarwa. Suka ce kaga duk wata sura a Qur'ani a sallah Kana iya rabuwa baka karanta ta, amma banda Fatiha. Haka ne? Ita ce in ka karanta ta yanzu, in kika yi sallah kika karanta Fatiha, biki karanta sura ba, sallah ta yi, ita ce kafiya, ta ishe ki. Amma da zaki tashi karanta izaja ba Fatiha, sallah ta yi? To shi ake ce mata mai alkafiya, wato wadda take isassa. Na samu suna nawa kenan? Bakwai ko? Kuma ana kiranta ashifa, waraka. Sannan kuma ana kiranta ashafiya, mai gamsarwa. Nawa kenan? Ana kiranta kuma arruqya. Kun san ruqya da Hausa? Tawaida. Shine fassarar ruqya da Hausa, tawaida. Menene tawaida? Duk abin da zaka karanta wa mutum inda ke mai ciwo ya warke shine tawaida. Wanda asali Larabci ne Hausa suka bata daga ta'wiza, suka ce wai tawaida. Aina yana daga cikin sunan Fatiha, ana kiranta alwajiba. Dole sai ka karanta ta. Kun samu nawa kenan? Kun mance lissafin ko? Kuma sunanta na gaba ana kiranta alkanzu, taska. Taska ita kaɗai ta ƙunshi Ƙur'ani. Nawa kenan? Ana kuma kiranta addu'a'u, addu'a. Mun samu nawa? Ana kuma kiranta al-asas, the foundation, harsashi. Kuma ana kiranta an-nur, haske, nurun ala nur. Kuma ana kiranta as-salatu, sallah. Ƙwarai, domin Allah yana cewa na raba sallah tsakanina da bawana. Idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce ya bawana ya yabe. In ya ce arrahman, sai ce bawana ya koɗa ni. In ya ce maliki, sai ce bawa ya jinjina min. In ya ce mai kuma maliki yawmiddin, sai ce ainihin majjadani, ya kambama ni. Daga nan sai me? Sai ce to wannan kuma tsakanina da bawana ne. Don ya ce iyaka na'budu wa iyaka, sai ce to ai wannan karki damu, ni da ke ne. Kin sa hannu a kwangila ne, ni zan biya ki lada maɗuɗu cikakke mara iyaka, unduroron alkhairi. Kwantar da hankalinki. Haka fa Allah ke gaya miki in kina karanta Fatiha. Akwai alkhairin da yake wannan? Da a baki wannan, da a baki Kano cike da naira fa. Ku faɗi gaskiya fa, naira fa. Baki za ta ƙare. Madalla. Rahamar Allah na ƙarewa ne? Naira mai ta sha zaman ta wallahi. Na magana aljanna, kana magana wata naira mai. To amma dai Allah ya kawo naira. Ko kuwa? Allah ya kawo ta mai kyau. Amma wa ke magana naira, ana magana aljanna kuma? Saboda haka ya'ani kun ji wasu daga cikin sunayen Fatiha. Na faɗi suna nawa? Ku gaya min biyar kawai in ji. Tun daga farko, tun daga farko. Ku kawo min su a jere. Na'am. Na'am. Masha Allah. Akwai annur, akwai alwajiba, akwai alkafiya, kuma ana kiranta as-salatu ko? To mun gode, ko riƙe. Sannan kuma ana kiranta at-ta'lim, suratu ta'lim, sura mai karantarwa. Kuma ana kiranta al-mas'ala, ta ƙunshi issues, yani mas'aloli, mas'ala. Kuma ana kiran suratul munajat, sura ta gane, kana gane da Ubangiji. Domin ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka, kana gane da Ubangiji. Kun gane ko? Sannan kuma kun samu nawa kenan? Sannan kuma ana kiranta at-tafwid, ka fawwala ma Allah komai. Dan ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bautawa, kai kaɗai muke neman taimakon. Waɗannan kaɗan daga cikin sunayen Fatiha ke. Ka san ba ƙaramar sura ba ce. Kun gane ko? To sannan kuma dalilin waɗannan sunayen na da yawa. Imam al-Bukhari yake cewa an kira ta suratul Fatiha ne, ya ce li'annaha Yubda'u bi kitabatiha fi kulli al-masahib. Imam al-Bukhari kenan. Saboda da ita ake fara rubutu a kowane irin littafi. Kun gane ko? Yace wa aidan wa bi qira'atiha fi kulli salawat. Da ita ake fara lokacin karatu a duk sallah. Sannan Abu Sa'ud yake cewa summiyat Ummul kitab likauniha aslan likulli kainat. Ita ce the mother of the book, wanda ta tafai gaba ɗaya, saboda ita ce jigo, ita ce harsashi. Sannan kuma ana kiranta as-sab'ul mathani saboda me? Yace li'annaha tuthanna, saboda ana maimaita karatun ta fi kulli raka'atin, a kowace raka'a. Wakila ya ce summiyat bidhalika, an kira ta da wannan sunan ne saboda me? Li'annaha tuthnat hadhihi umma, saboda wannan al'umma ta musulmi su kaɗai aka keɓe su da Fatiha, ba wata jama'a da ke da suratul Fatiha, don haka ta samu wannan suna ɗin. Kun gane ko? Falam tanzil ala ahadin qablaha wala ba'daha, ba a saukar da ita ga wata jama'a ba gabanin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haka ba a saukar da ita ba ga wata jama'a bayan. Kuma an kira ta Ummul Qur'an, uwar Qur'ani, saboda me? Sai likauniha aslan wa mansha'an lahu, saboda ita ake fara Qur'ani. Haka dai malamai ke bayani wajen fito da darajarta da matsayinta. Sannan kuma al-Imam al-Baqa'i daga cikin manyan malaman tafsiri ya ce summiyat Ummul Qur'an لأن القرآن الكريم العظيم الجليل الحميد يعني جميعه مفصل من مجملها. Yace duk Qur'ani Fatiha ita ta dunkule abin da Qur'ani ke ɗauke da shi. Saboda Qur'ani yana karantar da abu uku: tauhidi da ƙisoshi da hukunce-hukunce. To duk Fatiha ta kunshe su gaba ɗaya. Allah ya sa kuna fahimta ta da kyau. Sannan kuma malaman tafsiri suka ce summiyat suratu shukur wa du'a wal mas'ala lishtimaliha alaiha, ana kiranta da sunan suratu shukur, sura ta godiya, saboda ta kunshe su gaba ɗaya. An gane ko? Imamu Darimi cikin Sunan sai yake cewa an kira ta shifa min kulli da, waraka daga kowane irin ciwo. Baya ga wannan da kuka ji, sai in koro muku wani hadisi wanda yake tabbatacce ne. Hadisin da Bukhari ya ruwaito, hadisi 4474, yake cewa, wato 4474, yake cewa wani sahabi da ake kira Abu Sa'id ibn al-Ma'alla ya ce na zo masallaci sai na tadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ce da ni, zan sanar da kai wata sura wadda duk cikin surorin Qur'ani ba mai girmanta. Annabi sai kama hannuna muna tafiya. Sai na ga zai fita daga masallaci bai gaya mana, ce ya Rasulullah, ga alƙawarin da kai ka ce za ka ga sahabbai suna da kwaɗayin ilimi, yana gudun kara ya ga samu ya ga rashi. Ya ce ai ga abin da ka gaya min. Sai ce eh, ma'ana ba na manta ba ne. Wato kamar yana son ya jarraba shi ne, ya ga kwaɗayin ilimin shi. Ko ku ne malam a wajen karatu ce bari in gaya muku wata matsala, sai ya shiru. Ya kamata ku ce malam ka ce matsala kaza, saboda me ya matsala za ta amfane ku ko kuwa? Bari in tambaye ku, in ba ku misali. Yarinya ce uwarta musulma amma ita kafira ce. Ita yarinya, zan tambaye ku in jiya za ku ba da amsa. Uwarta musulma ce amma ita yarinya kafira ce. Kwanci tashi sai uwar ta mutu a musulunci, yar kuma tana kafirci. Da aka zo raba gado sai ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar, ita yar kenan ta musulunta. Za a ba ta gado ko ba za a ba ta ba? Bata musulunta ba lokacin uwan na da rai, amma yanzu an zo rabon gado, kila ta ga idon kuɗi, Sai ashhadu an la ilaha illallah dan a bata gado. To wannan ba zan ba ku amsa ba sai ƙarshen karatun in jarraba ku in kuna kwaɗan ilimi, kuma na san kuna yi ƙwarai da gaske. In kun yi shiru, ni ma shiru sai bi ta abina. Kun fahimce ni ko? Wasu sun ce za a bata, ba za a bata ba. Za mu ji dahir in Allah ya da a ƙarshen darasin. Kar ku manta ku tuna ni. Shine makasudin kawai ga muku wannan. Wani sahabi ne annabi ce zai koya mai babban sura, ya sunan shi? Ai na faɗa. Dama nakan yi tambaya. Ya ce ya Rasulallah, ka ce za ka gaya min wata sura da tafi kowace girma a ƙur'ani, wacce ce? Yaya sunan wannan sahabin? Na'am? Abu Sa'id ibn al-Mu'alla. Ku dinga riƙe karatu da ilimi. Sai ce ai wannan sura ita ce al-Fatiha, ita ce as-Sab'ul Masani. An gane ko? Yawwa. A cikin Sahihu Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa da gaba ɗaya, ya ce wata ran mala'ika Jibril, ana ce da shi Jibril, ana ce da shi kuma Jibril, kuma ana ce da shi Jabra'il. Hanyoyi uku ake kiran shi. Kamar da Al-Qurtubi ya faɗa, Jibrilu, Jibril, babu maddaya, ko kuma ki ce Jabra'il, shine shugaban mala'iku gaba ɗaya. A cikin wannan hadisi, mala'ika Jabra'il yana zaune gun Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana, sai wato sai suka ji ainihin kamar wata ƙara hakan nan, dam hakan nan misali mai girma daga sama. Sai mala'ika Jabra'il sai ya ɗaga kanshi haka, sai ce ya Rasulallah, yanzu yanzu nan wata ƙofa ce daga sama Allah ya buɗe ta. Yau aka buɗe ta, ba ta buɗe ta ba sai yau. Ya ce walam yuftah qattun illa al-yawm, ba a taɓa buɗe ta ba in ba yau ba. Kuma ga mala'ika ne ya sauko da wani saƙo muhimmi daga samaniya daga wannan ƙofar. Ya ce wani saƙo ne? Sai ce ina maka bishara da kayan haske guda biyu wanda lam yu'tiha nabiyyun qablak, babu wani annabi da ɗai da aka taɓa bashi waɗannan haske guda biyu. Kaga wannan sai ƙara ma annabi sha'awa, yana so ya ji wani haske ne saboda ya iya da saƙon ga mu al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ai ita ce Fatihatul Kitab. Kun ji ko? Wa khawatimu suratul Baqara, da kuma ƙarshen suratul Baqara. Ayoyin ƙarshe na Baqara waɗanne ne? Amanar rasul, masha Allah, kun sani. Shi yasa duk wanda ya zo bacci ya karanta amanar rasul, to an ba shi ladan yayi qiyamul layl. Ko bai tashi ba, ko baki tashi ba, ko karanta ta ji gaba ɗayan ku. Da kyau.
آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Da kyau.
لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا. غفرانك ربنا وإليك المصير.
Ya salam, ya salam, ya salam, ya salam. Shikenan ya isa, shikenan, shikenan ya isa, mun gode, mun gode. Dama ga daidai wurin da muke nema ai. Kaga wallahi kun more fa. Allah kun more. Masha Allah, masha Allah. To idan mutum Allah ya sa yana jin gajiya sai karanta amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka. Kin ga wannan in ka kwanta saboda ka gaji an rubuta miki ladan qiyamul layl. Amma kada wanda kuma mai da wannan ya zama cin bulus. Kar ku yi haka.
Akwai yan araha, yan raba-raba ta yi abin nan. Karke haka. Ya zamanto kina da uzuri ne, amma muddin da lafiya ki tashi ke nafila raka'a biyu. Kin ga kin tara alkhairi kan alkhairi, kin yi sallah kuma kin amanar rasul. Bai fi ba? Ai biyu ta fi ɗaya ko? To wannan a cikin wannan hadisin ina mahallin shahid? Me mahallin shahid? Idan muna magana kan wani abu sai aka koro batu, sai aka ce da kaza da kaza, shi abin da muke magana akai in aka ambace shi ne mahallin shahid. Ba muna magana kan Fatiha ba ne? Da mala'ika ya ce haske biyu sun sauko, mai da mai ya ce? Fatiha. To kin ga Fatiha shine mahallin shahid, shine mahallin shahid. To kun ga a nan an nuna mana darajar Fatiha, aka buɗe ƙofar samaniya ta sauko, aka samu haka. To bayan mun ji wannan sai mu koma kan ƙarin wani hadisi kuma. Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara mai yarda, ya ce na ji manzon Allah sallallahu yana cewa Allah yana cewa qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain wa li abdi ma sa'al. Allah ce na raba sallah tsakanina da bawana. Karki ce bawa aka ce mata fa hadda ke. Allah ce tsakanin shi da baiwar shi. Kun gane ko? Anan ashe Fatiha sunanta sallah. Fatiha na da sura nawa? Na da kalmomi nawa? Haruffa nawa? Jamil, jamil. Ita ce lamba ta nawa? Ta ɗaya. Jamil. To Allah ya ce na raba sallah tsakanina da bawa na gida biyu. Wali abdi ma sa'al, bawa na duk abin da ya roƙe ni zan bashi. Sai ya ce idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, in ya faɗi haka sai Allah ya ce hamidani abdi, bawa na ya yabe ni. Ai ɗazu na gaya muku. Da zaran kin ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce hamidani abdi. In mace ce sai ce hamidatni amati. Kun gane? Domin al'abdu bawa, mace sai ce mata amatu. Kuma kar ku ɓata ku ringa ce amatu. Akwai masu ɓata sunan su ce amatu, ba amatu ba ne. Babu madda, babu drawal. Haka zaki ce amatu a tsaye haka, kar ki ce amatu. Misali sunanki Amatullah, Amatul Rahman, Amatul Karim, Amatul Mannan, to kar ki ringa ce amatu, kuskure ne. Abin da ake cewa ku daina ce amatu, babu madda, amatu ake cewa. Saboda idan kika faɗa bisa kure sai ki kasa samun ladan. To idan mutum ya ce alhamdulillah, wallahi idan biki karanta da ƙa'ida ba, ba za ki samu ladan nan ba. Duk wanda ta ce alhandu to banda ita, dan ta ɓata lafazin. Ya za ki ce alhandu? Alha, ha, ha, ha. A ji harafin ha ƙarami, haƙe ƙasassa, ha saɓe a cikin maƙoshi. Ku faɗi ku ce alhamdu. Yawwa. Duk wanda ya ce alhandu to ban da shi. Ba ha ba ne. Dole ne a karanta ƙur'ani da ƙa'ida, warattilil ƙur'ana mai jamil. Saboda idan mutum ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce hamidani abdi, bawana ya yabe ni. Idan ya ce arrahmanir rahim, sai Allah ya ce me? Afna alayya abdi, bawana ya yi yabo gare ni. Kalmar farko bawa ya gode min nake so na ce, ya gode min. Kalma ta biyu bawa ya yaba mini. Idan kika yabi Allah kuwa, wai yanzu ko mai kuɗi ne aka yabe shi sai kan shi ya kumbura ko sai ba da kyauta ko a ce ki gudu sa gudu mai hadarin naira, kuma ba gaskiya ba ne ba, ƙarya ne. Sai ji ya kumbura sai ɗebo ya tawatsarwa, sai ya kuma ya ce kash ina ba ban bayar ba, kai aka koɗa ka kai. So kar ku yarda da kuɗa na mai kuɗa wani lokaci. In za ki yi ki dan Allah ba dan ayabe ki ba. Allah baya son kai dan riya. Innama nut'imukum liwajhi Allahi lam jaza'an, abin da ya kamata ki ringa yi.
Allah kyashe mu da riya, kyashe mu dai dan a gani, Allah ka tsare mu. Idan bawa ya ce alhamdulillah, Allah sai ce me? Ina tambaya ne, nakan yi tambaya. Bawa ya gode min, yawa. To in ya ce ar-rahman rahim sai ce me? Idan ya ce maliki yawmiddin, sai Allah ya ce majjadani abdi, bawa na ya kanbama ni, ya jinjina min. Abu ukun nan ki riƙe: hamidani abdi, afna alayya abdi, majjadani abdi. Ya gode min, ya yaba min, ya jinjina min, ko kice ya kambama ni. Kun fahimta ko? To kin ga me muke cewa a nan? Ashe yana nuna maka falalar Fatiha. Ba wata sura da kana faɗa Allah na yaban kan ba Fatiha ba. Ashe kenan a tsaya a koye ta tsaf dole ne. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kake ce alamin. In kika ce alamin, to kin cire an baki kin sa alhamza, to lada ya faɗi. Sai da ke ce alamin. Ko da bakin boko zaki rubuta a ɗin nan ki sa mata apostrophe, aka muke ce apostrophe, kamar koma ne tarabi ita a din shi ke nuna ainihin a ƙa'idar transliteration. In ba haka ba kika sa ainihin a tsirarata, baki ba da haƙi ba. Alhamdu inda bakin boko ne karki sa h, la, sai kin sa ɗigo ƙarƙashin wani h ɗin, shi ke nufin ha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrah, karki ce arama ne, kuskure. Waɗanda suke faɗi haka wallahi suna kusa. Muna so ne ku faɗi abin tsaf-tsaf saboda a samu wannan garaɓasa ɗin. Arrah, wannan ra'ayi mata mai, ai mata mai shadda. Kuma malamai suka ce karki tafashi, karki ce ar la arrah. Wannan harshen ki sarrafa ta, ki kuma kumbura wannan raɗin dan fata ke gare ta, ki mata tafkhimi. Arrah manir rahim. Dole a samu lokaci, kuma ba a koyon karatu kawai a ainihin Google, a ainihin internet, la, ku samu malamai su koya muku. Kina da miji da ya iya, ya koya miki. Yarki da ta haddace Qur'ani ta koya miki. Menene arziki gidan wani bagara a gidanka ba? Eh wallah, abin da ya kamata kenan. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki za mu ce ko maliki? Na'am, maliki ko maliki? In na ce maliki yayi, maliki yayi, wanne ne yafi shahara? Maliki yafi. Eh, abin da yasa maliki yawmiddin, kudan sarara da Allah, kalmar tafi shahara, dalili saboda yawanci duniya a yau an koma ana riwayar Imam Hafs, shi kuma ana Asim. Amma mu Warshawa ne ai, mu West Africa da Egypt da Tunisia, Algeria, yawanci riwayar Imam Warsh. Shi kuma Warsh sunan shi a ya sunan shi ne Sa'id, sunan shi kenan Sa'id. Malamin shi ne ya sa mai suna Warsh saboda farar fatar shi fari ne sal cikin Larabawan. To da ya je karatun Qur'ani a Madina gun malamin shi Imamu Nafi, ce kai dai Warshi ne kai, sai sunan sai bi shi. Amma sunan shi Uthman, nam Uthman bin Sa'id, mutumin Egypt ne, Uthman bin Sa'id, sunan Warsh kenan. Okay, da Warsh da Qalun suka yi karatu a wurin Nafi'u al-Madani. Shi Qalun sunan shi Isa ibn Mina, shi kuma Uthman ibn Sa'id sunan shi Warshu. To Imamu Warsh su biyu ne kaɗai suke cewa maliki yawmiddin, su biyu ne kaɗai cikin makaranta guda bakwai ɗin nan. An gane Abu Amr al-Basri, al-Kisa'i, Ibn Amir, Ibn Kathir al-Makki da sauransu misali, su bakwai ko ba haka ba. Guda biyu kaɗai suke cewa maliki, a suke cewa maliki kai, mutum biyu, da Kisa'i da Hafs. Amma duk sauran abin da suke cewa maliki, maliki, maliki yawmiddin. Kamar da Shatibi ke faɗa cikin waƙa, ya ce wa maliki yawmiddin rawihi Nasiru wa inda siratin wa siratu liqumbula bihaythu atawassa zayan ashimma A cikin baitoci, in kuna karanta Shatibiya da kyau kun san baitoci. To abinda nake cewa anan, maliki ko maliki? Maliki yawmiddin. Ko da wanne kuke yi a sallah? Maliki yawmiddin mutum biyu ne kawai, majority maliki suke cewa. Kawai ina muku bayani ne saboda matsayin fatiha. Haka sai ke ce maliki yawmiddin. Duk wanda ta ce yawmiddin yo, to ta ɓata karatu. Duk wanda ta ce maliki yo, ta ɓata karatu. Yau ake cewa. Don Allah mu gyara masu ɓatawa, don Allah mu gyara. In ba haka ba wannan romo na fatiha ba za a same ta ba. Allah ya kiyashe mu. Ku faɗa mu ji. Maliki. Ke faɗa mu ji. Eh? Buɗe bakinki. Maliki. To, ke ma faɗa mu ji. To, hajiya faɗa mu ji. Madalla, Allah ya muku albarka. Kenan kaga ba a kuskure. Haka muke so yara tun suna ƙanana a ba su Qur'ani. Wallahi al'azim. A gida ki ce mai gidanki in kina da aure ya so miki farin allon nan da maka, kullum kina rubuta ma yara aya biyu. A ƙaramin alkhairi ba ne. Allah ya fi ki ba su ainihin abin nan iloka, kayan kwaɗayi, ya fi ki ba su waina da zai. Kullum aya biyu kina ba su misali. Domin zai dinga miki addu'a ko da bayan kin mutu. Allah kuwa. Allah ya ba mu sa'a. Maliki. To sai kuma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akwai masu cire ma wannan ya shadda. Su ce iyaka, kuskure. Duk wanda ya ce iyaka, a'a kai kuskure. Wannan ya sai ka sa mata shadda. A ce me? Iyaka. Iyaka na'budu. Duk wanda ya ce na'budu ya yi kuskure. Saboda wannan ainin ba fataha ba ne a kanta. Ɗauri na iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Iyaka me? Na'budu wa iyaka. Duk wanda ta ce nasta'inu ta yi kuskure. Akwai masu faɗa. Wata mata ce iyaka na abidu. La, na abidu kaif? Na abudu. Ku gyara. Wa iyaka nasta'in. Nasta'in wannan alikafa ko an baki a ɗaure tamau nasta'in. Karka ce nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Me za ce? Eh, wannan wuri wallahi yana ba mutane wahala. Sai ce ihdina, la. Idan kika ce ihdina, to ai kin yi maha babba kasara kuma kenan. Dan Allah ku duba Qur'ani, wannan hawan daure ne ko kasara? To dan me zaki ce ihi? Eh, eh. An gane ko? Ihdinas siratal mustaqim. Kuma idan kika ce si da sin arakin kuskure. Me ake sawa? Ihdinas sirata. Kuma wannan sadi sai kin kumburata. Si, si, si. Ba si ba. In zaki rubuta da bakin turanci wannan si zaki sa mata ɗigo a ƙasa. Ɗigo si. Saboda saudi na daga cikin harufan da ake kumbura, huruful istila. Khussa daghtin idha. Saboda haka dole ne zaki ce ihdina si si siratal mustaqim. Sannan ra ki kumbura ta ra ra, karki ce sira, la. Eh, karki mara tarqiqi. Wannan ina faɗa ne saboda duk wannan alkhairin Fatiha sai an tantance an bata haƙƙinta. Ihdinas siratal mustaqim. Kun gane ko? Kada kuma ke ce mustaqim, la, ba kaulasan ba ne. Qi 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 qi. Wani baki ne? Wani baki ne a wurin? Qafun ne ko kafun? Qafun ko? Da wasu mai muke kiran qafun? Ƙaume ruwa ko ƙaho ko ƙaunakai, duk ana faɗi a karatu a Hausa. Siratal mustaqim. Kuma Imamu Ƙumbul shi yana kiran wurin da sin ara ne shi. Akwai cikin makaranta wanda yana karanta wurin da ainihin si, shine wa inda sirati wa sirati li qumbula bihaythu ata wa sada jayan ashimmaha lada khalafin, har zuwa ƙarshe.
Wa shimam li khalladi lawwala. Suraka siratal mustaqim. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim. Ina masu cewa ala'anta. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna. Ina masu cewa ala'anta. Duk bakwa cikin su ko? Insha Allah. So kar ku ce ala'anta, in kin ji an yi ki ce wance, wallahi sabo kike yi. Ala'anta kuma siratal ladina mai an yawa, siratal ladina an. To barin tambaye ku, wanda ya ce siratal ladina an amta alai ya daidai? Me laifin shi? Me laifin shi? Siratal ladina an'amta alaihim yayi? Ah, to dama da gunna mana, duk da gunna. An'amta menene gunna? Ai ba ja akai ba ko? Yayi ikhfa'i, ba gun ikhfa'i ba ne, saboda bayan nunu sakina ga ainun, me ya kamata a yi? Izhari. Masha Allah. Harufan izhari su ne nawa? Akhi haka ilman hazahu izhari. Okay, saboda haka duk wanda ce an yayi kuskure, an amta alaihim. Wanda ce siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ai daidai? Yayi daidai. Yayi daidai. Akwai daga cikin makaranta haka yake karantawa, amma ba ruwayar Hafs ba ne. Wasunku tsaya ku ji, wasunku da kuna karanta qira'at za ku ji wannan cikin lokacin da muke da shi. Amma ba wanda ya matsa maka ya ce sai ka yi kai ruwaya da kaga za ka iya ka. Limaman harami idan kika je umra ko hajji misali, ba za ki taɓa jin wani ya yi karatu in ba da ruwayar Hafs ba. Amma sun san kirawoyin da yawa. Kana magana irin su Juhani, irin su Ma'aiqili, subhanallah. So muna fata waɗannan yara namu masu tasowa da iyayen kuma Allah ya ba ku qira'at, ya muku baiwan Qur'ani, ku ƙware cikin Qur'ani, ku zamanto duk inda aka ji a Qur'ani ba ku da gefe. Kun gane ko? Akwai mai cewa alaihum, Hamza haka yake cewa alaihum, alaihum ladaihum hamzatun waladaihum, haka yake faɗa shi. Kuma an yadda qira'a ce karɓaɓɓiya. Ghairil maghdubi, to ku duba nan, gha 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 gha. Duk wanda ya ce geru to ya ɓata karatu. Wanda ya ce gerul magarubi, ka tabbadat ka ce magarubi ko ka ce wala raliyan, to ka ɓata karatu. To me yasa muka yi wannan tsifa ɗin? Nuna mana duk lokacin da ka faɗi wannan, idan ka ce alhamdu, Allah zai ce bawa ya me? Ya gode min. In ka ce arrahman rahim, zai ce me? Malik yawmiddin fa ya me? To idan ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai kun san me Allah zai ce? Sai Allah ya ce hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al. Wannan tsakanina da bawana ne, duk abin da ya roƙa kuma nashi ne. Kun gane ko? To wannan ya nuna maka matsayin Fatiha har wa yau. Al-Imam Tabarani ya ruwaito hadisi daga Abi Umamah al-Bahili, Allah ya ƙara mai yarda. Annabi ya ce yake cewa arba'u ayatin nazalna min kanz ashtar raman. Ayoyi guda huɗu, ayoyi guda huɗu nazalna sun sauko ne daga ƙarƙashin al'arshin Ubangiji saboda matsayinsu. Waɗanne ne? Sai ce Ummul Kitab. Me kenan? Fatiha ko? Da kuma wata aya, wa innahu Ummul kitabi ladaina la aliyyun Hakim. Biyu kenan ko? Da kuma ainihin Ayatul Kursi a cikin Bakara, da kuma inna atina kal kautsar. Waɗannan directly da ƙarƙashin al'arshi suka sauko. Fatiha ba ta ciki? Fatiha ba ta ciki?
Ya ishe ki ki ƙara sanin darajar Fatiha, ba ta wasa ba ce. Sannan kuma a cikin hadisin Tabarani har wa yau, Annabi ce u'titu fatihatul kitab wa u'titu, an bani fatihatul kitab, ita ce Fatiha. Sannan kuma an bani khawatimul baqara, ƙarshen suratul baqara, wanda suke da ƙarƙashin kanzi ko taskar aljanna ne. Tayyib. Baya ga duk abin da muka jin nan, wato sirrin Fatiha na cikin abu biyu, na cikin iyyaka na'budu wa iyyaka, Allah kai kaɗai muke bautawa, kai kaɗai muke neman taimakonka. Duk ibada da zaki, in biki samu taimakon Allah ba zaki iya. Azumin nan da zaki ji yunwa na awa 12 a rana, in ba da taimakon Allah ba, wallahi ba zaki iya ba. Ki tashi ki biya kuɗi mai yawa ki tafi umra a Ramadan ɗin nan, Allah ka ba mu halin haka, wallahi in ba da taimakon Allah ba za ki iya. Ki dafa abincin sahur da na buɗe baki a gidanki a matsayinki na matar aure ko ya a gida ko ya, yani in ba da taimakon Allah ba za ki iya ba. Ki sauke Ƙur'ani har sau 7 a Ramadan ɗin nan in zai yiwu, Allah ka ba mu haka, sai da taimakon Allah. Yanzu ya kamata a ce kun juya kuna sauka ta biyu yanzu. Ya kamata. Mun fara azumi ranar Asabar 1 ga wata. Yanzu mun samu kwana 12. Jibi za mu shiga kwana. Ya kamata a ce kina da ainihin sauka biyu Asabar ɗin nan. Na tabbata kuma kun yi ko? Allah ya sa kun yi haka. Ki yi sauka kuma karki kare ki ce wallahi ko da karatun na wahalar da kike dai kina da lada. Amma bai kamata a ce azumin Ramadan ya zo ya wuce ba mu sauke Qur'ani ba? Kai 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 ba daɗi. Wallahi ba, wallahi ba daɗi. Kafin Ramadan ya wuce ki yi khatma. Akwai wanda ya ce da ni, ce malam matata abokina ne ya ce duk Ramadan in tana sauka huɗu ne. Ya ce masha Allah. Ya ce duk Ramadan sauka huɗu take cas. Kenan duk sati tana ɗaya. Saboda a wata guda akwai sati nawa? Yanzu ko kun yi? Eh sun yi. Ai ba sai sun faɗa ba, dan Allah aka yi ai. Mabukin ba Allah ya ba ku ikon yi. Kuma ina son gaya muku, ku mata kun fi mu ma wadatar lokaci na yi. Ni haka nake tsammani. Mai gidan kila ya je nemo abin sahur, abin buɗe baki, abin kaza kaza. Ke ko kina gida masha Allah. Dan girman Allah ku kulla duk talabijin, ku daina ma kallon TV in ba kallon tafsirin malamai ba. Wani wasan ƙwallo ku aje, wani fina-finai duk ku aje. Ramadan aka ce. Ramadan ku aje komai. Waya in ba za ki kalli karatu ba, dan za ki ɓata lokaci kina wani chatting. Wa kike chato wato? Ku manta da shi. Ku shigala da ainihin chatting da Qur'ani to. An gane ko? An gane ko? Ku mai da hankali kar ku ɓata lokaci a irin su Twitter, X, su Instagram, hotuna, YY. Ya ku bar su misali. Ku shigala da Qur'ani kawai. Gwargwadon lokacin da kika ba Allah lokaci na Qur'ani gwargwadon darajarki. To musamman Fatihatul Kitab. Bayan mun ji wannan, wato al-Imam Ibn al-Qayyim babban malami cikin littafin shi mai suna Madarijus Salikin ya ce idan ka kalli sura Fatiha ta ƙunshi dukkanin raddi da ake yi ma dukkanin kungiyoyi na bid'a da batattu. Yanzu misali idan ka ɗauki ghairul maghdubi alaihim tana raddi ne akan Kirista da Yahudawa. Domin Kiristoci suna cewa Allah na da ɗa, a'udhu billah. Ko sun ce kuma Allah na ta kenan, in yana da ɗa yana da mata kenan. Mu ko muna karantawa lam yalid walam yakul lahu kufuwan. To ita Fatiha sai ta yi musu raddi, ta ce ghairil maghdubi alaihim, Allah kar ka kai mu hanyar waɗanda kai fishi da su, Yahudawa kenan. Wala dhalin ba batattu ba, Kirista kenan. In ta musu raddi. Iyyaka na'budu ta yi raddi ga wato mushrikai.
Da suke bauta ma gumaka, da duk wani mai bid'a da zai ce yana da wane ne barhama barhama misali, wannan batattu ne misali, a'udhu billah. Ku aje Allah ku kama wani makhluki daban. Farka Fatiha ba karamar sirri bace. Baya ga nan, babban malami Nasiru Sa'adi, ina karanto muku ne daga ainihin littafi da ne downloading saboda karatun ya amfane ku gaba ɗaya. Nasiru Sa'adi daga cikin manyan malaman Saudiya ne, ya fi shekara 40 da rasuwa yanzu, Allah ya ji kanshi. Yana da littafin tafsiri mai matuƙar muhimmanci, ɗalibi in ya sa tafsirin zai iya sauke shi cikin ɗan ƙaramin lokaci, babu tsawaitawa kamar da Ibn Kathir ya. A ciki sai ke cewa ihtawat ala ma lam tahtawi alayhi suratun min al-Qur'an. Yace Fatiha ta ƙunshi duk abin da wata sura a Qur'ani bata kunsa ba. Faqad tadammanat anwa' at-tauhid ath-thalatha. Ita kadai Fatiha ta ƙunshi aji aji na tauhidi guda uku. Tauhidi iri uku ne. Akwai tauhidin rububiyya ko? Akwai mai kuma? Akwai kuma? To ita kadai ta kunshe su. To bari in tambaye ku, a wani wuri ne Fatiha ta ƙunshi rububiyya? Ko nake tambaya? Tunda kun faɗa, Fatiha ta ƙunshi classes na tauhidi guda uku. Ta ƙunshi rububiyya, uluhiyya, asma sifat. To ku gaya min ina ne, ɗaya bayan ɗaya, ina ne ainihin rububiyya? La. Na'am? Maliki yawmiddin, wannan ba wannan ba ne. Ku tuna mana. To tsaya tuku, mai rububiyya wai? Mai rububiyya? Kadaita Ubangiji da ayyukan shi. In kika ce alhamdulillahi rabbil alamin, rabbil alamin wannan rububiyya ce. Ubangijin dukkanin halitta. Rububiyya kenan. Kun gane? Maliki yawmiddin wannan ainihin al-asma wa sifat ne. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in uluhiyya ne. Bautan Ubangiji, ba wanda za mu bauta mai sai kai, wato waninka ba za mu bauta mai ba. To shine malam yake cewa ita wannan sura ta ƙunshi azuzuwa na ainihin as-sifat wal asma da rububiyya da kuma al-uluhiyya. Kuna jina? To sannan kuma ta ƙunshi tabbatar da annabci, domin ya ce ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya. Yawwa, wace ce madaidaiciya? Hanyar da annabawa suka koya mana. A rana muna karanta Fatiha sau nawa a sallah? Ku tambayi kanku, muna karanta Fatiha sau nawa a rana? Sau 17. Madalla. Me dalilin na 17? Asubahi biyu, azhar huɗu, shida ko? La'asar huɗu, magariba uku, lisha huɗu. Wannan babban da nafila kenan, farilla tsura kawai. Haka ne? Madalla. To muna kuma sujuda a ranar sau nawa? Ɗora goshi a ƙasa. Ku tambayi kanku, bari ba ku assignment. Sujuda, Allahu akbar, Allah, sau nawa muke a rana? Ku tambaya, lokaci na tafiya. 20 da 34. Jamil. Amma ina kuka samu wannan adadin? 34 muke sujuda. Kun san dalili? Asubahi raka'a biyu, ɗaura goshi nawa? Hudu. Azahar raka'a huɗu, ɗaura goshi nawa? Huɗu ga takwas. Jamil. La'asar huɗu, ɗora goshi nawa? To ku yi aidin, yani ku ƙara nawa? Sha nawa kenan? To ga magariba ita kuma sujuda nawa kenan? Shida. Nawa kenan? 26. To sannan ina zuwa, sannan ga lisha kuma takwas. Nawa? A rana kina ɗora goshi so 34. La ilaha illallah.
Duk mutumin da aka ba shi dukiya cike da Najeriya ba shi da wannan, Allah ya wulaƙanta shi. Shi Allah ya mutunta ki. Kina ɗora goshi gun mai duka. Wannan fa ina nufin farilla kawai kenan. Banda tsayuwar dare da zaki miƙe kina kuka gaban Ubangiji, wanda ba wanda ya ganki. Kuma Allah ya tozarta ki, wallahi ba zai miki haka. Ki ɗora goshi. To ina zan tambaye ku, a rana muna ɗora goshi so 34, a shekara so nawa kenan? Maza maza ku yi lissafi, ku ɗauko wayarku, kuna da calculator ko? Ku ce 34 so 360 adadin kwanakin shekara, domin sun ce a shekara akwai kwana 360, sai ku ce 34 times 360, nawa kuka samu? 12,100. Kaji abin da aka samu. La ilaha illallah, Allahu akbar. A shekara mun ɗora goshi su 12,200. Haba malama, sannan ki taɓe kuma? Sannan a ce ka lalace a gun Allah ba zai yiwu ba. Sai dai in mutum ya ɗauko ma kanshi dakon lalacewa. Ɗora goshi fa, ku yi lissafi a rana sau 34 times 360, kuna da 12,200 da nawa? To idan mutum ya mutu a shekara 70 ya ɗora goshi sau nawa kenan? Eh? Ku yi lissafi, wallahi zai yiwu. Ina zuwa, ina zuwa. Ku ce ku yi shiru mana. Wannan 12,240 ɗin nan ku ce times 70, sai ba ku, na'am, zai ba ku nawa? Dubu nawa? To in mutum ya rasu yana ɗan shekara 70, banda nafila, farilla kawai, ya ɗora goshi sau dubu nawa? Haba malama, a ce mutum ya taɓe kuma? Allahu akbar, Allahu akbar. Shi yasa ya ce simahum fi wujuhihim min athari sujud. Allah ya bar muku signs, alamomi a goshi. Za ga wata da wannan alama ɗin, kuma yanayin halitta ne. Masu zuwa suna durza goshi, wasu samu alama sun yi kuskure. Ba wanda ya ce ka durza goshinka. Akwai masu yi ne ai, wasu dinga gogawa, ba sai ka goga ba, Allah ne ke barin wannan alama ɗin. To duk nuna muku wannan adadin ɗora goshi da wannan alkhairi da za mu samu, sujuda kawai banda na filfili. To inda za a ce da ke hadda nafila kuma ai abu na da yawa ko? To abu na ƙarshe da zan gaya muku saboda yanayin lokaci. An gane ko? Suka ce ainihin Allah ya saukar da Fatiha a cikin Attaura da Linjila. Sannan daga ƙarshe sai wani hadisi da zan rufe muku da shi. Wannan hadisi Muslim ya ruwaito shi, hadisi mai lamba 2000 da maitan da ainihin goma. Haka Bukhari hadisi mai lamba 5730 da nawa shida. Abin da ya faru shine wata rana, hadisin Abu Sa'id ne ko? Jamil. Tayyib, yani sahabbai ne suka fita za su yi tafiya. Kuna ji na? Sai suka je wani ƙauye. Da suka je ƙauyen sai suka nemi mutanen ƙauyen su ba su abin da za su ci, sai suka hana su. Suka yi musu rowa. Bayan Allah ku taimake mu, suka ce ba za mu ba ku ba. Shikenan sahabbai suka hakura suka rabu da su. Ana nan malam sai shugaban wannan 'yan ƙauyen sai kunama ta harbe shi. Ko ka ce maciji ya sare shi, a'udhu billah. Sai suka zo gun sahabban annabi suka ce da Allah kuna da magani? Okay, in ba ku magani kun hana mana abinci? Amma sahabbai ba su da muguwar zuciya. Sai shugaban tawaga ce to je ka karanta mai wani abu na Qur'ani. Kun san me karanta mai? Fatiha.
Fatiha da ya karanta sai shafa mai, wallahi yadda ka san an zare gashin kai daga man Vaseline, subul lumai luwai-luwai, ba matsala. Ba shi kenan ba, ya warke. To sai suka ji daɗi, sai suka ba su wato raguna ko dabbobi guda 30. Sai suka ce wallahi ba za mu taɓa ba sai mun je mun ba manzo Allah labari. To daga nan ake kiran Fatiha ruqya, tawaida, exorcism. Yani idan mutum ba shi da lafiya, karanta mai Fatiha, ka dinga karantawa, amma da ka'idan da muka ambata, yana daga cikin albarkar Fatiha. Sai annabi ya ce da su, a wa ma adrakum annaha ruqya? Yau ba ku sani cewa ruqya bace ita Fatiha? Ai ruqya ce, ai tawaida ce ai. Wannan shine kusan jerin abin da nake da shi kusan na ƙarshe saboda yanayin lokaci, dan a so a koma aje a riƙe wannan darussan da kyau a kiyaye. Saura da me? Akwai abu kamar guda biyar. Abu na farko, a duk lokacin da kake son ka fahimci wani abu na Ƙur'ani, kana buƙatar abu biyar. Kuna ji na? Sai ka jaddada imaninka, ya zama dan Allah kake yi. A kul kika yi riya, da Allah ku taƙaita magana bayan Allah. Ki jaddada imani, tasiru imani, in ji mai lahallari ko? Thumma ma'rifatu ma yusdi farda ainihi. Yawwa, jaddada imani. Shi yasa malamai suka ce shi kansa azumin Ramadan in ya zo yana buƙatar sai an yi shimfiɗa, sai ka jaddada imani. Ma'ana ina tunkara wata mai albarka mai daraja, ya Ubangiji na jaddada imani na dan kai zan yi wannan azumin, ba dan wani makhluki ba. Azumi da kuka gan shi, hatta Yahudawa sun yi azumi, hatta kafirai suna azumi. An gane ko? Misali idan kika ɗauki John Calvin ya yi azumi, gashi kafiri ne. John Knox ya yi azumi. Shugaban Reformation ya yi azumi. Har sarauniyar Ingila Mary take cewa ina jin tsoron azumin John Knox sama da yadda nake jin tsoron sojojin ainihin ƙasar, wace ƙasa ne, Scotland a lokacin. Su kenan a kafiran duniya. Yahuda suna azumi, suna kiran azumin su Yom Kippur. A cikin Bible akwai azumi, a cikin littafin Nehemiah, a cikin littafin John, na gaya ma Kiristoci muka ce, look, you people, akwai azumi a littafin ku, me yasa ba ku yi? Amma su azumin su wai ruwa ne kawai ba za a sha ba, amma a dinga ɗirka abinci. Da wannan ba azumi nan shirme yau azumi, ina fa azumi wannan misali, kana cin abinci? Ai azumi sai kin tara abu bakwai kafin ya zama azumi. Kamewa gabarin ci, number 1, gabarin sha, gabarin jima'i, gabarin ƙazantar harshe, tun daga huduwar alfijir 5 zuwa faɗuwar rana 6 da niyyar ibada. Duk azumi in bai tara kamfanin guda bakwai ba to ba azumi ba ne. Kuma ko da mutum zai yi guda shida ɗin nan, in ya ce shi misali Kirista ya ce bari na yi azumi, in ji ya musulmi suke ji, to ai ba shi da lada. Kuma azumi na da sharaɗi guda bakwai. Farko musulunci, banda kafiri. Na biyu balaga, banda yaro. Ba a matsa ma yara yin azumi. Yunwa ba a saba da ita. Amma ana samun yara zaga suna kuka, ni baba a tashe ni, to wannan sai ku taimaka musu. Amma da sunan tashi kai azumi la, sai sun kai shekarun tukun. Sallah in sun kai 7 a ce su yi sallah, a shekara 10 dan sassa masu da tsumagiya, amma banda azumi. Yunwa ba a saba da ita malam. Kun gane? Su yi azumi, amma su yi azumi mai birki, azumin moɗa. In suka yi to a sha ruwa sannan a ci gaba misali. Ke za ki yi azumin moɗa da girman ki? Ai ba zai yi ba misali. Saboda haka musulunci, sannan balaga, sannan hankali, mahaukaci ban da shi. Ta mata wannan ba za ta yi azumi ba, amma za ta rama azumi ban da sallah. Sannan sharaɗi na shida, zaman gida. Matafi ba zai azumi ba. Faman kana minkum mari'an safin fa'idda. In ba lafiya ko ana cikin tafiya za a sha azumi. Daga nan unguwa uku, nan unguwa uku ne ana daga nan unguwa uku zuwa Dawakin Kudu za a sha azumi? Ba tafiya ba ce? Daga nan unguwa uku zuwa gidan alade ko Gunduwawa can hanyar Jogana, in dai kun san hanyar, za shi azumi? Daga nan zuwa BUK Old New Site wanda suke karatu, za shi azumi? Daga nan zuwa Bichi fa? Bichi. Daga nan zuwa Wudil za a sha azumi? A'a, Wudil ba tafiya ba ce? Za a yi ƙasaro? Za a yi ƙasaro? Sannan ku ce ba za a sha azumi ba? Na shigo muku da wannan ne a gurguje, ko da an tambaye ku, ku yi shiru, an zo ƙarshen karatun. Idan wuri mutane sun yadda daga wuri kaza zuwa wuri kaza tafiya ce, ya halatta ka sha azumi. To amma haba malam, daga nan zuwa wuri sai ka sha azumi saboda araha? Eh? Kai azumi mana abinka, ya fi kyau. Sahabbai sun ce muna yin tafiya, cikinmu akwai masu azumi, akwai masu cin abinci. Masu ci din ba sa ganin laifin masu azumin, masu azumin ba sa ganin masu abin. Saboda haka mafi alkhairi, ko da ma tafiya akwai wahala, daga nan zaki tafi Lagos a mota, akwai cin kwakwa, amma sai kika ga zaki iya azumin ki, shikenan baki da matsala, sai ki yi. Allah ya datar da mu, ya karɓa mana, Allah ya muku albarka, ya karɓi azumin mu, ya sa mun dace, ya amfanar da mu. Na'am, wace ce? To kenan lalle kuna son ilimi ƙwarai, na fahimta. Me nace da ku? Ina zuwa. In tambaya ce ku rubuto ku bayar a karanta sai mu. Abubuwa guda biyar na me? Ina zuwa. Me nace abu guda biyar na me? Eh, abin da ke jaddada imani? Ok, na ce zan ga muku biyar ko? Gaskiya ne. Na farko na ce mai jaddada imani. Na biyu, wato cire hasada da ƙyashi daga zuci. Karki ma wata hasadar ni'ima da Allah ya bata completely. Allah ne ya bata ya baki. Me yana hasada kuma misali? Biyu kenan, da ƙyashi da hasada da nunkufurci. Ki roki Allah ya raba ki da wannan dauda dauda ne a zuci. Na uku, ki nace mu sunnar Annabi Muhammad. Karki wasa da sunna. Ya yake cin abinci? Ki kiyaye. Yana cin aswaki a wuri biyar Annabi. Kuna kiyayewa? Cikin ku inda za a dan caje jakunkunan ku, suwake da aswaki yanzu misali. Kuma yana cin aswaki, kuma ba a ce banda mace ba. Kin ga yana cin aswaki in ya shigo gida, in wajen alwala, wajen tada sallah, idan baki ya canza bashi na baki, tashi daga barci. Five places. Nawa muke kiyaye? Kuma ko da kina da brush da toothpaste, ba za ki bar sunna ba. Aswaki shine asali. So riƙe sunna. Ya yake sallah? Daga hannu, akwai masu haka a sallah, Allahu akbar. Wannan ba haka sunna ba ne. Abinda sunna ta ce, daga hannu, wannan hannu yanzu daidai ka faɗa, daidai ko daga ka misali. Amma kin Allahu akbar ko Allahu akbar, Allahu akbar, daidai ba ne, daidai ba ne. Kun gane ko? Nawa kenan? Uku ko? Na huɗu cikin abin da ya kamata a riƙe, ki mai da Ƙur'ani sahibinki. Kullum ki dinga tilawa, ba wai sai Ramadan ba. Ballantana yau waya cikin sauƙi, misali akwai applications da yawa zaki downloading ki sa. Akwai wayar da zaki ji kana buɗe Ƙur'ani kamar kana buɗe shafi, ko ba ana samu ba? Eh, za ki misali, kar ki taɓa wasa ko sakaci. Daga nan zaki je Kaduna, zaki kawo Bakara in kin haddace ta. Musamman ba ke ke tuka mota ba, amma ana tafiya mota ki dinga leƙe-leƙe, lokaci na tafiya, ajali na zuwa, ba mu da lokaci. Eh wallah, time is going. Allah ka kyauta. Na ƙarshe, kullum ki ringa tuna abun nan da matan nan ta yi a Baghdad. Me ta yi? Kisa zan gaya muku. Ta ji tana gida, ta ji an ce hayya alal jihad, ko za a fita jihadi. Ta ce ya Ubangiji, ba abin da na mallaka, ni ba zan fita jihadi da maza ba, amma abin da na mallaka ɗan kunne ne. Sai ta cire ɗan kunnen na gwal, ta ce a sayar, a je a sa a cikin tawagar zuwa jihadi. Ya Allah, na yi wannan ne Duk ranar da kafaɗa ta ta taɓa ƙasa haƙarƙari ƙabari na, ya Allah, aka rufe aka tafi aka bar ni, babu ɗa, ba uwa, ba miji, ba kowa, ya Ubangiji, na zama nama ga tsutsa, ya Allah. Allah ka kalli wannan aiki, Allah ka tausaya mini. Inna lillahi wa inna ilaihi. To ki tuna wannan makwancin, ɗakin nan da ba shi da taga, ɗakin da ba shi da mai kawo miki pure water, mijin babu shi, matar kai ma babu ita, mahaifin babu shi, daga kai sai kai sai ke. Mu tuna wannan lokacin. Allah ka ba mu sa'an zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma dan wannan yarinya kafira ce, sannan uwarta musulma ce, bata musulunta ba, taimakanta sagegeduwa har ainihin misali mutuwa ta zo. To wannan yarinya sai ta yi kalmar shahada, da yake an zo daidai gabar rabon gado, za a ba ta gado. Amma ina zuwa, ku tambayi meye dalili. Dalili malamai suka ce ai ba mu san zuciyarta ba. Karka ce a ƙarya ne dan kuɗin ne, ka san zuciyarta? Wannan sirri ne na Ubangiji. Sai suka ce ga abin da ya faru, Usama da aka zo yaƙi, Usama ɗan Zaid, kun gane? Sai wani kafiri sai ya lalabo sai ya kashe musulmi. In za a ɗau fansa sai ya kalmar shahada. Usama sai ƙyale shi don ya kalmar shahada. Sai an ƙyale shi sai sake kashe musulmi har sau uku. A karo na huɗu ce wallahi ƙarya yake, kuma a zahiri ƙarya yake to, eh a zahiri, amma ka san zuciyar shi ba. Usama sai kashe shi. Sai annabi ce da shi, aqataltahu ba'da an qala ya Usama, ka kashe shi bayan ya faɗe ta? Ce ya Rasulullah, ƙarya fa yake. Yace fa halla ka tsaga zuciyar shi? Yace Usama, yaya za ka yi da kalmar shahada in ranar kiyama ta cikume ka gaban Allah? Usama ya ce wayyo Allah, ina ma uwata ba ta haife ni ba kafin lokaci. Saboda wannan dalili, wannan yarinya ba mu san zuciyarta ba. Mai yiwuwa ta tsorata ne ta musulunci, kai kake tsammanin saboda kuɗi ne za a ba ta gado, amsar kenan. Amma inda za ta ce au, sai an yi musulunci tukun za a ba ne, to la ilaha illallah, to ba za a ba ta ba, dan ta tona makanta asiri. To ku fahimci bambancin amsa din. Idan ba da wannan ba za mu ba ta, in ƙarya take ba ruwanmu. Amma muddin ta furta, to shi kenan asiri ya tono, babu suturu buƙui gare ta, ba za a ba ta ba. Allah taimake ku, ya ba ku nasara, ya tsare ku, ya kare ku, ya mutunta ku, ya ɗaga darajar ku, ya azurta ku duniya da lahira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.